Jama'a barkanku da yau, ga wasu daga cikin muhimman batutuwan da suka ja hankali a wannan mako. Mai ɗakin shugaban Najeriya Remi Tinubu ta ce ita 'yar Kano ce saboda a can ta aikin ta na bautar ƙasa ta NYSC. Remi Tinubu ta jaddada cewar a gare ta Kano gida ce a yayin wata ziyarar aiki da ta kai ta musamman a jihar. Sai dai kuma ziyarar ta bar baya da ƙura bayan da wasu 'yan mata suka ɗaga wasu abubuwan mamaki a bainar jama'a. Yusuf Buhari ya nemi alfarmar jama'a game da takarar ɗan majalisar wakilai da ya fito domin ɗorawa akan ayyukan alhairan da ya ce mahaifinsa Muhammadu Buhari ya yi wa Najeriya.
Na ga ayyukan da mahaifina ya fara tun sanda ya shiga soja yana bauta wa ƙasa, kuma har Allah ya ɗauki ranshi ya koma ga Ubangiji.
A daidai lokacin da jamhuriyar Nijar ke zaman 'yan marina da manyan ƙasashen duniya ciki har da Faransa da Amurka, shugaba Tchiani ya gudanar da atisayin harbin bindigogi manya da ƙanana domin tauna tsakuwa saboda aya ta ji tsoro. Wani mutum-mutum ya yi nasarar lashe gasar gudun fanfalaki a ƙasar China bayan da yi wa takwaransa fintinkau a gasar marathon da aka gudanar a birnin Beijing. Mutum-mutumin mallakin kamfanin Latroni na Hono ya yi gudun kilomita 21 a cikin mintoci 50 da dakikoki 26, sai da kuma an hangi wasu mutum-mutumin sun kasa. A yayin rangadin sa a nahiyar Afirka, Papa Roma Leo na 14 ya yi kira da a rungumi zaman lafiya da haɗin kai tare da sukar yaƙi da mulkin danniya da kuma rarraba kawunan al'umma. A ƙasashen Afirka huɗu da Papa Roman ya ziyarta, a cikin huɗubarsa Papa Roman ya farfaɗo da fata a zukatan mabiya, amma kuma ya taɓo batutuwa da dama da suka shafi shugabanci da adalci da zaman lafiya tsakanin addinai. Hukumar FIFA da ƙasar Italiya sun baɗawa shugaba Donald Trump na Amurka ƙasa a ido bayan da ya buƙaci a maye gurbin Iran a gasar cin kofin duniya na wannan shekara da za a gudanar a Amurka da Kanada da kuma Mexico. Iyakacin abin da ya sauka kenan, mu haɗa makon gobe.